Yanzu in ba albarka ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 23 fa kawai, duk wannan hasken da ka gani a duniya a cikin shekara 23 aka yi su. In ina so ka gane abun maka gwari-gwari, yaushe aka haifi Najeriya? 1960 ko? Daga 1960 zuwa yau shekara nawa? Shekara nawa? 63. Mutane nawa suka yi shugaba a Najeriya? Goma sha. Goma sha nawa? Goma sha. 17 ya ce. Goma sha dai. Kowa da irin basirarsa. An yi ɗan kudu, an yi ɗan arewa, an yi musulmi, an yi wanda ba musulmi ba, an yi wane ne, an yi bahaushe, an yi babulatani, an yi wace, kowace kabila ta taɓa. Amma ka duba a cikin shekara 63, yawan shekarun manzan Allah sallama gaba ɗaya kenan na duniya. Amma daga ran da Najeriya ta fara da zuwa yau, yaushe ne ya fi daɗi? A'a, kai ka faɗa mana, da ran da ta fara, ran da aka haife ta da yau, yaushe ne ta fi daɗi? Da ta fi daɗi ai. To shi ne za ka gane yadda albarka take. Shekara 63, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 13 ya yi a Makka. Daga ran da Allah ya ce ikra, ka kwatanta zuwa ran da zai bar Makka, nasara nawa annabi sallallahu alaihi ya ci? Sannan daga ranar da ya bar Makka ya je ya kafa daula a Madina, daga ranar da ya shiga Madina a ranar ya kafa daula, a cikin shekara 13 ya kafa daula. Ya samu damar cin nasarori a ɓangaren addini da ɓangaren siyasa da mulki da ɓangaren tsaro da ɓangaren tattalin arziki. Ya fara tun lokacin da yana tsoro sai dai a ɓuya kafin ya yi wa'azi, yana gaya wa mutane ɗaya bayan ɗaya, ana taruwa a cikin gidan Al'arkam Ibnu Abil Arkam. Amma kafin shekara 23 sai da aka ji sunansa a duk duniya. Duk wata empire da take ci a duniya da wata ta zama super power, sai da ta samu wasiƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kiransu zuwa musulunci, kuma in ba su karɓa ba yana zuwa, kuma sai da ya je ɗin. Wannan shine ma'anar albarka. Ina fata kuna fahimta. A cikin tsarinsa na karantarwa kuma ka gane albarkar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da Alƙur'ani, shi kadai ne malamin Ƙur'anin. Sahabbansa kuma zuwa lokacin da ya je aikin hajji ya je da mutum 120,000. Baka ka ɗauka daga ran da ya fara zuwa ran da ya je aikin hajji ya karantar da mutum 120,000. A cikin wannan 120,000 ɗin, adadi nawa suka haddace, adadi nawa suka iya tafsiri, adadi nawa suka iya hadisai, adadi nawa suka iya wane ne? A cikin ɗan wannan shekarun fa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙyanƙyashi irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Uthman, irin su Ali. Mutum ɗaya daga cikin su yanzu da zaka kawo shi wannan zamanin ya ishe mu gaba ɗaya, amma shi kuma ya yi irin su sama da mutum 100,000 a cikin yan wannan shekarun. Kana ji in ba albarka ba za a iya haka? Sannan idan ya fito, duk wannan da ka gane ma'anan albarka shine abu kaɗan ya maka mai yawa. Duk wannan mutum 100,000 da nawan, kowa yana so ya gan shi, ya taɓa jikinsa, ya yi magana da shi, duk nasu ne. Zai gama da su, aljanu su zo ya saurare su, dabbobi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da su, mala'iku su zo ya yi da su, kuma ya shiga gida, kuma matansa ka ji ba su yi complain cewa ya ɗauki lokacinmu ya ba waje ba. Wannan shine albarka. Sannan daga cikin albarkarsa yasa ya karantar da Alƙur'ani, dukkan wata ƙira'a da yanzu ka ji ana karanta ta daga cikin alƙira'atu almutawatira guda 10 da riwayoyinsu guda 20, duka manzan Allah su salama ne ya karantar daga farko zuwa ƙarshe. Yanzu don Allah ka koyar da Hafs kaɗai an Asim, ita kaɗanta ka koya mutum 1000 Su haddace Ƙur'ani da shi a cikin shekara 23, za ka iya? To shi ya koyar da riwaya har guda 20, banda shaza waɗanda yanzu suka ɓata. Kuma waɗannan gaba ɗayansu in ka tara harafi ɗaya ne daga cikin harufa guda bakwai. Ya karanta da Alƙur'ani ala sab'ati ahruf. Kai, wannan wata irin albarka ce. Kuma kowa in ya zo karantawa daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nasi zai ce aqra'aniha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa Qur'ani kenan kadai, banda hadisi. A cikin shekara nawa? 23. Wannan shine albarka. Don haka tawadu'unsa, amma duk da wannan abin da Allah ya bashi girman ɗaukaka ta siyasa, domin babban inda yake nema ya ci da yaƙi a duniya ya zama ƙarƙashinsa shine Makka. Ya fita daga Makka yana matsayin an kore shi, sai gashi lokacin fathu Makka ya shigo yana matsayin shine shugaba. Bayan ya ci Madina, yanzu ya zo ya ci Makka. Dukkan waɗanda da suka haɗa baki suka kore shi, suka bi shi su yaƙe shi, sun zama fursunonin yaƙi a gabansa, sun yi kneel down, kowa ya yi haka ya sunkuya. Manzan Allah ya je ɗakin Ka'aba ya ture gumaka Lata da Uzza ɗin nan da sandarsa, amma da ya tuna da wannan ɗaukakar da Allah ya masa, yana kan raƙumi sai sunkuya kansa a ƙasa yana tafiya a haka, ya ce ina risinawa ne wa Ubangiji, duk wannan credit ɗin nasa ne ba nawa ba ne. Wannan shi ya ja masa wannan albarkar, saboda shi kullum yana ji Allah ne ke yi. Amma irin wannan aiki da Annabi sallama ya yi, an taɓa samun ɗan adam da ya yi wa duniya abin amfani irinsa? Har kafirai sun yi ijima'i fa cewa ba a taɓa samun mutumin da ya impact akan rayuwar ɗan adam irin Muhammadu Rasulullahi ba. A shekara nawa? 23. Wannan shine albarka. Don haka yawan yanda kai koyi da shi wajen kaskantar da kai da barin mai da credit ga Allah, yawan yanda Allah zai sa maka albarka. Sannan abu na uku na ƙarshe da zai kawo maka albarka shine ikhlasi. Shine zama duk abin da za ka yi, ka yi saboda Allah, musamman idan harka ce ta addini. Harka ta addini, kar ka yarda ka kwaɓa ta da wani abu na duniya da zai sa ka samu na daga abun duniya, tamanin duniya, zuwa ɗaukaka, zuwa ka yi suna, zuwa ka shahara, zuwa a yabe ka, zuwa duk wannan abun, ya zama tsantsan neman yardar Allah kake don kana neman lahira. To sai Allah ya sa maka albarka a cikin abun da kake. Amma idan ya zamana a cikin abun da kake yi, kana yi kana nema Allah ya baka, kuma mutane su kuma su baka, to Allah zai ce baya so ka je su baka, kaga albarka ba za ta samu ba.